Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barka da wuni. Ku zo mu koyi ko kuma mu yi trade recap kuma mu ƙara ilimi wanda already na san mafi yawa wanda suke bibiya ta sun san da duka abin da zan koyar a cikin wannan trade ɗin, amma kuma dai ai ƙari ya fi ƙara. So kuma wasu suna complain akan duk sun san duka key level, sun san menene, sun san storyline, amma ya za su yi trade idan suka shiga TradingView? To duka dai wannan bidiyon zai taimaka muku sosai. Idan kuka duba wannan muna Euro USD ne. Before mu fara, zan so in sanar da ku cewa duka trade recaps ina baya nuna financial advice na, advice ne, kuma baya nuna cewa ni na yi taking trade ɗin. Kawai ina yi ne saboda ilmantarwa ba don komai ba. Ba ina ba da shawarar ka cire kuɗinka ka saka ba ne ko abin da ya kama da haka. Idan za ka saka kuɗinka ka sani, to kai ne ka yi deciding wannan. Duka abin da ya faru kuma wato kai za ka ɗauki responsibility. So wannan shine. Idan kuka duba wannan trade ɗin ya tafi yanda ake so, kuma irin wannan trade ɗin shine ake ce ma za a kece lot size ko domin trade ne ya haɗa abubuwa da yawa. Duk wanda yake bibiyan channel ɗina, wanda ya bi master class ɗina, ya san na yi magana akan entry model da ake kira RBP. Kuma ya san na yi magana akan entry model da ake kira RKL. Kuma ya san na yi magana akan wani entry model shi ma da ake yi na sessions. So abin da zai baku mamaki, duka waƴannan sun haɗu a wannan trade ɗin. Duka waƴannan entry models ɗin sun haɗu a wannan trade ɗin. Sannan kuma ya san duk wanda yake bibiya ta ya san na yi magana akan confirmation entry. So nan muna da confirmations har guda ina ga guda nawa zan ce, guda uku ne ma ko nawa entries ɗinmu. So wannan trade ne mai kyau sosai. So zan yi mana bayani. Na farko bari mu cire komai, sannan kuma bari mu koma daily. Normally idan ka shigo cikin TradingView ɗinka, to ana fara trade ne daga either ka faro daga weekly ko ka fara daga daily. Ni I prefer ka fara daga daily. Iyaka weekly maybe zaka in ka gama analysis ɗinka zaka ɗan koma ka ga shin babu wai wani key level da yake kusa wanda price daily key level, weekly ke so ta je ta yi rejecting ko dai abin da ya kama da haka. Ana dai buƙata ka ɗan duba, amma ba ko da yaushe ba kuma ba dole ba ne. Idan ka tsaya a daily ma is okay, amma duba komawa weekly ɗin zai ƙara baka ƙwarin gwiwa da sanin abin da kake yi. Kun gane? So saboda haka za mu koma yanzu daily. Me za mu nema a daily? Abu biyu za mu nema a daily. Na farko za mu nemi direction. Market structure kenan. Za mu nemi direction sannan kuma za mu nemi rejection. Waƴannan abubuwa guda biyu su za mu nema. So network, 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 network. Ya salam. Yau network ya yi ta bani issues a videos ɗin da nake yi. Bari mu gwada MTN. Airtel ya tsaya. Oh. Yes. So mu je. Wallahi duka networks ɗin biyu haka suke yi. Kuma ina da enough data fa. Ina ga basa so mu nuna mai wannan class ɗin yau. I don't know why. Wannan jiran ya yi yawa. Wannan jiran ya yi yawa wallahi. Gabaki ɗaya ya ƙi yayi. So, okay, ya buɗe. So idan kuka duba wannan analysis mun fara shi ne daga wannan candle ɗin. Shi ne muka fara da shi tun kafin waɗannan su bayyana. Mun fara ne wannan candle shine wanda muka yi amfani da shi. So amma before nan za mu duba market direction. Idan ka duba kai da ka ɗan yi zoom out haka, da ka ɗan yi zoom out ka ma gane me, ka gane ma direction inda kasuwa take. Wane direction kasuwa take yanzu? Bearish.
Tana bearish ne. Ta zo wannan support, ta koma nan, ta sake taɓa nan. Yanzu tana so ta dawo within area nan. Haka kenan, tana so ta dawo within area nan, sai ta sake komawa. Sannan kuma akwai internal trend line da kuma ta sake badawa a nan. Mun gane ko? Domin ta yi touching nan kuma ta yi touching nan. So me dai muke so mu ce? Ana bearish ne ko? So duk trade ɗin da za mu yi taking a halin yanzu a irin wannan yanayi, za mu fi so ya kasance mi? Za mu fi so ya kasance wato bearish ne. Za mu yi selling ne ba buy ba. Amma akwai scenarios ɗin da za su saka ka yi mi? Ka yi buy. Like ina ga satin da ya gabata an yi buy a nan wuraren nan, within area nan ko? An yi buy a nan zuwa nan. So ka ga kenan akwai scenarios ɗin da zai sa ka yi buy ko? So amma dai yanzu za mu nemi sell ne. To na farko kenan mun tabbatar da direction ɗin kasuwa. So za mu je mu nemi rejection. Na gaya muna cewa mun yi amfani lokacin before ma wannan candle ya bayyana ne da wannan da wannan. So wannan candle shine muka yi amfani da shi. Wannan candle ɗin wannan. So wannan candle idan muka duba ya rejecting QM ne. Ya rejecting what? QM. Idan muka duba wannan shine QM ɗin da price ya rejecting. So tunda ya yi rejecting QM, sai kuma mu koma 4 hour. A 4 hour sai mu ga price an samu breakout a nan. A nan aka samu breakout. Kun ga har breakout guda biyu aka samu. Bayan an samu wannan breakout ɗin, sai aka samu wannan breakout ɗin. Dama breakout ɗin mu muna so ya zama, tunda bearish ne, muna so mu samu price ya breakout, breaking V level wanda yake before a samu rejection. Ina muka samu rejection a nan? Kun ga nan. Ina ne V level ɗin da yake before rejection? Gashi nan. Wannan ma gashi. So kun ga nan ya rejecting har V levels har guda nawa? Har guda biyu. So idan muka koma line chart za ku ga V level ɗin da ya rejecting, gashi nan, na farko, ga na biyu. So kun ga mun samu rejection ko? To sai mu fitar da key level ɗinmu wanda za mu yi amfani da shi. Na farko za mu saka 50% Fibonacci ɗinmu saboda mu rage key levels. Yanzu kun ga duk key level ɗin da yake wannan, key level ɗin da yake nan shi za mu yi amfani da shi yake discount. Ba za mu yi amfani da wanda yake premium ba. Saboda haka tun daga nan mun rage hayaniya. Kenan kun ga muna da nan a premium, a discount muna da key level guda biyu. Muna da wannan OCL ɗin, kuma again muna da wannan OCL ɗin. Muna da wannan OCL ɗin, kuma muna da wannan QM ɗin. To sanin kanku ne, ni gaskiya bani ka amfani da OCL ba, sai a irin wani yanayi haka zan iya na amfani da OCL. So saboda haka yanzu dai muyi marking levels ɗinmu ko? So sai mu koma one hour. Amma before muyi marking levels ɗinmu, bari mu cire wannan yauwa. Idan muka lura da kyau muna da me? Muna da break of structure, nan kuma muna da me? Change of character. Muna da break of structure kuma muna da me? Change of character. So in sai mu koma one hour. A one hour idan muka zo, kun ga OCL ɗin da muka fitar ya yi align da me? Ya yi align da ya zo ya zama QM. Amma inda mun ce mu fitar da wannan QM ɗin, kun ga inda yake nan. So me yasa za mu yi amfani da wannan OCL ɗin? Akwai dalili. Na farko, da muka dawo one hour ya zama QM. Sannan na biyu ya yi align da FVG. Wannan FVG ne. Ya yi align da me? Ya yi align da FVG. Bari mu ce misali FVG. Ya yi align da FVG. Mun gane ko? Sannan kuma na uku, me yasa muka yi amfani da shi? Yana da liquidity. Wannan liquidity ne ko? Yana da liquidity. Gashi nan. Sannan kuma na huɗu, mun samu Asian high a ƙasan shi, kuma shine next immediate fresh level, fresh key level. Kun gani ko? Iya wannan kawai samun Asian high da wannan fresh key level ɗin shi kan shi entry model ne. Shi kaɗai ma ya ishe mu mu shiga wannan trade ɗin. So sai ya zama ko mun same shi.
So saboda haka muna da abubuwa, muna da confirmations da yawa. To sannan kuma idan kuka duba a nan, nan mun samu break of structure, nan kuma mun samu change of character. Mun samu range ɗinmu ko? Mun samu range ɗinmu a nan ko? To tunda mun samu range ɗinmu, me za mu yi? Sai mu koma 4 hour, sai mu nemi key level ɗinmu ko? In kun tuna range, key level, liquidity. Sai mu nemi key level ɗinmu wanda shine wannan OCL ɗin da muka saka. Kun gane ko? Shine OCL ɗin. To idan muka nemi liquidity, sai mu dawo 1 hour, sai muyi refining ɗinsa. So amma a nan 1 hour, tunda har muna da shi ya zama QM kuma akwai liquidity a gurin, shine FVG ɗin, so ba za mu taɓa shi ba, yana nan inda yake. So yanzu kun ga yadda muka samu wannan entry ko? Yauwa. So sai muyi targeting me? Sai muyi targeting next low. Next low. Swing low kenan. Sai ya zama entry ɗinmu daga wannan QM ɗin. Sorry. Daga wannan QM ɗin. Yauwa, wannan QM ɗin. Stop loss ɗinmu ya zama daidai wannan FVG ɗin. Iya bakin FVG, kaga 2.5 pips. Sai muyi targeting next swing low. Yauwa. So wannan shine. So kun ga very clean, very clean. Muna da daily reject daily wanda shine wannan daily ɗin shine wannan. Sannan muka zo muka samu breakout 4 hour, sannan muka samu key level 4 hour. Da muka dawo 1 hour refining, sai muka samu a 1 hour mun samu RKL range. Wannan shine range ɗinmu. Daga nan zuwa nan mun samu range. Bayan mun samu range, mun samu liquidity a nan daidai nan. Sannan kuma liquidity har guda biyu, ga wannan ga kuma FVG. Sannan sai muka koma 4 hour muka samu key level, muka dawo 1 hour, sai muka ga mun yi refining ɗinsa, muka ga ya zama mana QM. So sai muka shiga. Again kuma sai ya zama muna da Asian high. Ga shi nan Asian high ɗin nan, sai muka zama, ya zama kuma daidai key level ɗinmu da muka zo muka samu kuma again shine fresh level da yake saman Asian high. Sai price ya zo ya clear liquidity na Asian high, ya clear liquidity na wannan liquidity da muka fitar. Sannan kuma ya zo 50% na FVG ɗinmu wanda shine key level ɗinmu. Sai ya play out lafiya ƙalau. Mun gane ko? So wannan shine malam A plus. Idan kana ji ana cewa ka je full margin, to da irin wannan setup ɗin ne kake shiga full margin. Eh, wannan irin setup ɗin yana ba da kaya sosai. So wannan kenan jama'a, da fatar kun fahimci yadda abun yake. Again ma yanzu za ka iya neman wani trade still. Idan ka dawo 1 hour, sorry, na ce 1 hour, idan ka dawo daily za ka duba ka gani a daily kuma me kake da again. Still dai kana da wannan liquidity kake hari. Draw down liquidity ɗin, draw on liquidity ɗin nan shi kake hari. So idan ka duba kuma again kana da wani daily reject daily a nan. Kana da daily reject daily ko? Kuma wannan daily reject daily ɗin idan muka duba yana da me? Yana da wannan liquidity ɗin. Yana da wannan liquidity ɗin. So yanzu me za mu yi? Sai ka koma, bayan ka saka vertical line ɗinka, sai ka koma 4 hour ka nemi breakout. Idan ka koma 4 hour za ka nemi me? Za ka nemi breakout. Nan ne muka samu breakout. Kun ga yanzu, yanzun nan muka samu breakout. Ko in ce mun samu breakout a daidai nan. So kun ga abin da nake ce muku, idan price yayi amfani da OCL kuma wanda yake cikin premium, to ko da ka shiga trade ɗin, to kada ka wuce targeting irin 70 pips, 60 to 70 pips ko 80 pips haka. Maximum abin da za ka yi targeting shine 100 pips. Saboda definitely zai sake dawowa ne ya nemi wani point of interest. Kun ga wannan yanzu haka still kana 24 pips ne. So kada ka wuce targeting abin da yake 40 to 100 pips. In ni ne kai ba zan taɓa wuce 40 pips ba idan dai shiga da irin wannan. Ya zama OCL wanda kuma yake above, wanda yake cikin premium. Mun gane? Yanzu domin yanzu idan ka ɗauko Fibonacci ɗinka ka saka, wannan OCL ɗin yana cikin premium ne. To irin wannan gaskiya za ka iya shiga da shi, amma kuma kada ka wuce just like 40 pips.
Don definitely yanzu wannan dawowa zai yi. Kun gane ko? So kun ga a 4 hour mun samu breakout ko? So ina ne fresh level ɗin mu a 50%? Sai mu duba mu gani fresh level ɗin mu a 50%. So idan muka duba a 50% muna da wannan, ina ga iya wannan FVG muke da anan yanzu for now. Wannan FVG ɗin. So muna da wannan FVG ɗin ko a 50%. Idan kuma ka ce bayan wannan, idan ka ce kuna da FVG, sai kuma ka dawo ga engulfing ko ka ce order block ko? So wannan order block ne ko ka ce engulfing. So yanzu me za ka yi? Za ka koma wani hour. Me za ka nema a wani hour? Za ka yi refining. So ka ga me yake faruwa a wani hour? A wani hour, a cikin wannan FVG ɗin kana da wannan QM ɗin kuma is fresh. Bayan QM kana da wannan liquidity ɗin, wannan structural liquidity ɗin. Ka gani ko? Kana da wannan structural liquidity ɗin. So bari in cire wannan FVG ɗin saboda ku gan shi da kyau da kyau. So kana da wannan structural liquidity ɗin. So ni I think gaskiya idan ni ne yanzu, zan shiga wannan trade ɗin saboda yana below 50% ko ka ce above 50%. So zan shiga wannan trade ɗin, amma still ba zan raina wannan engulfing ɗin ba. Ko dai in shiga in yi setting trade ɗina a nan, ko kuma dai abin da na fi so ya zama na yi including ɗinsa cikin me? Cikin stop loss ɗina, sai in yi haka. Mun gane ko? To amma a irin wannan yanayi idan ya zama stop loss ɗina yayi yawa, ka ga a Euro USD a ce kana da stop loss har 5 pips, kusan ma 6 pips, to kamar is too much. So a irin wannan yanayi zan nemi confirmation. Zan nemi confirmation a lower time frame. Shi yasa yanzu idan na jira price ya sake dawowa a nan, to zan koma 5 minutes sai in nemi breakout sai in sake shiga. So ka ga still yanzu ma kana da wani setup a wannan guri ɗin. So a haka ake yin analysis ɗinka. Za ka faro da daily, 4 hour, 1 hour. Sometimes ma a 1 hour ma ɗin akwai dalilin da zai sa ka koma 15 minutes. Mun gane? Ka koma 15 minutes sannan ka koma 1 minute. So it depends. In ma dai ya zama a 1 hour ɗin idan ya zo ya rejecting, sai ka koma 15 minutes ka nemi breakout. To idan aka samu breakout sai ka koma kuma 1 minute, sai ka samu entry ɗinka a 1 minute, shi kenan. So wannan shine, da fatar mun fahimci wannan video ɗin. Kada mu manta mu yi like, mu yi subscribing ko mu yi sharing. Akwai Telegram group ɗina, link ɗinsa yana nan cikin description. So sai mu yi joining, muna tattaunawa a ciki. A kowace ranar Monday ko muna live class ƙarfe 7 na safe inda muke amsa tambayoyi da abubuwan da suke shiga mana duhu. Assalamu alaikum warahmatullah.